أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku ne da fassarar mafarkin yunwa. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Kamar yadda magabata suka yi bayani, kaman shi Sheikh Abdulganiyu Annabalasi a cikin littafinsa Tadirul Anam fi Tafsirul Ahlam ya yi bayani cewa yunwa a mafarki yana nuni ne da tufafin alhariri, tufafin alhariri, ko kuma a ce yunwa yana da ma'anar tsoro ko kafirci, ko kafirci ko tsoro. Sannan yakan iya zama tafiyar dukiya da kuma kwaɗayi, wato kwaɗayi a ainihin wajen neman abinci da ƙarfa da kuma harkokin duniya. Amma dai duk wannan ya danganta ne da ainihin wanda ya yi mafarkin da kuma yadda aka yi mafarkin. Saboda haka wanda ya yi mafarki yana jin yunwa, to wannan mai mafarki zai samu alkhairai kuma zai zamo makwaɗaici. A wasu sashen malamai kuma suka ce yunwa a mafarki shine mafi alkhairi daga ƙoshi, kamar yadda ƙishi shine mafi alkhairi da ƙoshi da shan ruwa. Ƙishi shine mafi alkhairi daga ƙoshin shan ruwa, haka yunwa a mafarki shine mafi alkhairi daga cika ciki da abinci, wato ainihin ƙoshi kenan. A wani fassarar kuma malamai suka ce wanda ya mafarki ya ga yana jin yunwa, ainihin yunwa mai tsanani, to wannan zai samu wata ni'ima, a kuma ni'imar za ta zo ne bayan wani tsanani. Domin shi mayunwaci a mafarki, yunwa a wurin shi samun dukiya ne a zahiri. Samun dukiya ne a zahirin rayuwa gwargwadon yadda ainihin yunwan ta tsananta. Gwargwadon yawan yunwan, gwargwadon kuma ainihin yawan dukiyan da zai samu a ainihin zahirin rayuwa. Sannan a wani fassarar malamai suka ce yunwa tana nuni ne da ainihin tsantseni, wato kamun kai da tsantseni da kuma godiya ga Allah Maɗaukaki. To duka dai waɗannan fassarori ya dai danganta da ainihin mai mafarki, wanda ya mafarkin da kuma yadda aka yi mafarkin. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin yunwa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.